Kaga zinariya ce akwai ta, muna da ita. Uranium ne muna da shi, tun daga Nijar nan tana da shi. Fetur ne muna da shi.
Najeriya na da wannan.
Babban abin da muke da shi na alfahari shine cewa ruwa dai ga su wannan na sha. Duk duniyan nan ba inda an ka kai ƙasashen Sahel ruwa na ƙarƙashi gare mu, babu shi. Nan da ƴan shekaru kaɗan duniya za ta fuskanci matsalar ruwan sha. Saboda shi waɗansu ƙasashe suke hangen su zo tun yanzu su mamaye ƙasashen nan namu, don saboda kaga ba mai iya rayuwa in ba ruwa.
Sai da ruwa.
Ka ina iya rayuwa ba da man fetur ba ko? Ina iya rayuwa ba da gold ba, wato zinariya. Zan iya rayuwa ba da uranium ba. Amma dabba ne, wani icce ne, ɗan adam ne, ba ka da wanda ke iya kwana 3 bai sha ruwa ba. Babu shi. To kenan babban arziki shine a gare mu kumshe can cikin ƙasashen namu. To kuma sauran su za su abin nan, za su shiga cikin matsalar ruwa. Kaga ƙasar Saudi Arabia suna da matsalar ruwa, ƙasar Qatar suna da matsalar ruwa, ƙasar Japan suna da matsalar ruwa. Tunda dole ila tilas sai sun ɗebi ruwan teku, sun ɗebe musu gishiri sannan su sha. Bugu da ƙari, yau in ka je Turai nan, Turai wannan, sai a ce maka kar ka sha ruwa a famfo saboda ruwan gurɓatacce ne. To mu a nan yanzu ake ƙare ruwan sama su kwanta, Sai ka durƙusa ka sha, ko ka je ka tarda ruwa ga su ɗiyan kwaɗi sai ka buga.
mutum ya sha. Su kauce.
Su kauce, sa'an nan ka duka ka sha, kuma komi ba ka yi. Kenan mu ruwanmu ba gurɓatacce ba ne.
Yanzu so kake ka ce, Prof, ruwan nan da muke gani kusan ko ina akwai shi, a kan hanya kana tafiya ka ga ruwa, ka tona rijiya a cikin gidan ka ga ruwa, shi ma wani arziki ne mai zaman kanshi wanda sauran ƙasashen duniya da muke iya cewa manyan ƙasashe ba su da shi.
Taimaka ke yan ƙasar Faransa ko yan ƙasar Ingila ko yan ƙasar China ko yan ƙasar Japan, kai yadda kake ne da ka faɗin nan su yi haka nan. Ruwa ga su ya zo a yi ruwan sama ya kwanta su sha, su sha ka gani.
Me zai faru?
Guba ce, guba ce a gare su. Radioactivity, abin da mu da harshen Faransanci muke cewa radioactivity, wato kamar duk abin da ya zamanto wata guba ce mai halaka mutum. To wannan shine babban arziki garin malami, cewa da ruwan shan nan. Ni ban na kallon wannan arziki ga kara ga dalili yana ƙasa.
Iya Ruwan kawai.
Dalilin ruwan nan ne, babbaƙun ruwa wanda muka rena, mu muka rena, shine dalili. Kuma za ka ji labari a nan gaba in Allah ya ba mu yawancin rai, ka san da cewa ruwan nan ne. Mutane da suna hange, a saboda man fetur ne ake kaza, a saboda uranium ne ake kaza, saboda muna da zinariya ne ake muna kaza, saboda muna da wannan ƙarfen da ake muna kaza. A'a, kaga ko abin da zaka ci sai da ruwa. Tunda ai noman shi zaka yi, ko in ma ka ce baka dibin ruwan sama, da ƙasa Dole abin da zaka ci sai da ruwa.
Zaka ja, zaka tona rijiya.
To a shibka alkama, a yi alkama ba da ruwa ba.
Sai da ruwa.
To ba mu sani ba turawa, tun da an ce suna da wani abun nan, ko za su yadda wani wata iri can wadda ba za a bata ruwa ba.
Wata fasaha ta daban.
Amma dai har yanzu dai ga batun nan da ake, kuma ga shekarun da za su zuwa fiye da shekara 100, 200, 300, dole sai da ruwa. Kenan shi ne babban arziki. Wato ana so a tasowa mana hankali bisa ga haka. Kaga ƙasashe kama su wannan ƙasashen tura sai suna tura ɗan uwa namu wanda kansu bai waye ba, a ɗauko 'yan kuɗaɗe kaɗan a ba su, a yi toshen su, shi kenan kawai sai ga sun tashi suna tada hankali. Ai yamu yamu ne. Lalle cikin harkar ta'addanci da muke sa akwai mutane 'yan ƙasar waje, wataran ma 'yan ƙasar Turai ne ma suke zowa su da kansu, sai ana ɗaukar su kamar 'yan ƙasar kaza ne, 'yan ƙasar kaza ne, alhali kuma 'yan ƙasar Turai ne. Kaga ƙasashen Turai suna da baƙaƙe irin mu. Baƙaƙen nan ake turo su, abin da kamar a harshen Turanci harshen ake cewa légion étrangère, wato sojoji ne waɗanda 'yan ƙasashen waje ne ainihin su. To su ba amfani da su sai in irin haka ta samu inda za a je a tadda hankali. To kaji ƙasashen Sahel, na ɗaya ruwa da ke gare mu, na biyu wancan arzikin ma muna da shi kamar yadda baka zato. Ƙasar Mali zinariya gare ta. Ƙasar Burkina Faso kowa san ƙasar noma ce, akwai zinariya, akwai wasu karahuna can daban wanda ban san sunansu da Hausa ba, wanda akwai su a turbuɗe cikin ƙasashen nan. Ƙasar Nijar kowa san akwai man fetur, akwai kuma uranium. Su kaɗai ne wanda aka sani, amma waɗanda ke nan turbuɗan sun haka nan. Akwai waɗanda a yau ana neman su cikin duniya. To ba a Akwai su.
Kuma akwai su.
Har na wanda ake yin wannan waya telefon duka akwai su a cikin wannan ƙasashen. Wato arziki ne ga nan. Kuma in nace ƙasashen Sahel, duka gudan ƙasashen Sahel ne nake cewa. Ba wai an ga uku ba kawai. Dukkan su kabin su in ka ɗauka. Di ba ganin ƙasar duka.
Najeriya, Ghana, Kamaru, duka.
Abinda da ake Laraba yake ce ma Bilad es Sudan. Wato ƙasar baƙaƙen mutane.
To duk wannan bilad Sudan kin arziki gare su, lallai ba an ka fara ba, amma abin ya yi kamari. Yanzu an fara sayo wuta ta inda bai kamata ba. Wato ana neman ma yau a ce an ƙare da mu sam, an mana kashin tururuwa saboda wannan wurin. Ba gani duk ƙasashen nan faɗi gare su. Kuma mutane 'yan kalilan ne a ciki. Aka je aka ga su turawan suka yi lisai ta cewa da in ka ɗauki ƙasa biyu, ƙasar Mali da ƙasar Nijar, duk a cikin duniya sun yi kowa matasa.
Duk duniya, ƙasar Mali da
Ya duniya kaf da ƙasar Nijar sun yi kowa matasa waɗanda kamar yara ne. Kowace mace idan aka je aka kasa, ana samun mace ɗaya da ɗa takwas. Kamar in aka kasa ɗiyan da ke gare mu, za a samu kowace mace da ɗa takwas. To wannan tsananin haihuwar yana ba tsoro, tunda su can ƙasashen sun tsuha, al'ummar su ta tsuha.
Yanzu duk da misali yadda a Najeriya akwai mutum sama da mutum miliyan 230, a ce matasan da ke ƙasar Nijar, Mali sun fi iya wannan ma a iya cewa suna sama da Najeriya.
Eh, in aka je aka yi aka kakkasa, kamar in aka ɗauki bisa ɗari nan, a ce kama ku kuna da kama mutanenku, ana iya cewa kama 30% ne su ne yara matasa. To mu can za a samu kamar kashi 60%. Ba yawancin al'umma za ka dibi ba. Ba yawancin al'umma za ka dibi, wato kamar kashi-kashi na matasa.
Matasa.
To ƙasan Mali da ƙasar an yi haihuwa a ƙasar Mali da ƙasar Nijar. A cikin duniya duk an yi haihuwa, kuma yara ƙanana ga sunan. To wannan yara ƙananan nan su gare su ƙasashen Turai ƙalubale ne kuma arziki ne gare mu, tunda su nasu sun tsufa.
Shi ma arziki ne.
To mu nan ya kamata a ce su sun zo sun shahe mu sam gaba ɗaya, a ce ba mu su zo su kama wuri.
To kuma sai aka ga yanzu aka dage da aihuwa.
Eh to.
Tunda ka ga an banda ƙasashen Afirka, ina ne zaka ji an ce an ɗaura aure 100 a rana ɗaya, a masallaci guda za a yi ɗaurin aure sama
Fiye da 100 ma, fiye da 100 ma. Ya ka ce maka kama to haihuwa, in ka ɗauki haihuwa a awa, Allah ɗaya san mata waɗanda ke haihuwa a cikin awa guda nan wajen namu.
A ƙasashen yankin Sahel ɗin da ke fama da fitina.
Ƙasashen Sahel, eh. Eh to ana haihuwa nan suna mutuwa. To kuma mutuwar ta rage, yanzu haihuwa ta ƙaru. To wannan duka ƙalubale ne gare su, su ƙasashen Turai. Abin da suke so kenan kawai a rage shi, saboda sun san da su gobe mutane ne masu nazarin hange suke gaba. Gobe a jikokin za su zama kenan. Eh? Su suna neman su bar mu jikokin su ƙasa inda jikokin za su zo su wadata. Kuma wa'annan kin ga su yadda suke zama, kuma sun san da yau arziki can yake, ina za a je neman shi? Kana gani fa suna tsallaka, yaran nan ne suke tsallaka teku, yaran ne suke tsallaka hamada, suke zuwa inda ke da abin arzikin nan. To gobe a kai?
Su ba su so abin da ke faruwa da matasan yanzu su tsallaka, ba su a ce 'ya'yansu ne suke tsallakowa.
Yawwa, to abin da suke gudu kenan.
Kenan dai Prof, idan na fahimce ka, arzikin da ke ƙasashen yankin Sahel shi ya sa abubuwan da ke faruwa suke faruwa na rigingimu.
Tabba da tabba, wannan shine adadin wannan abu.
Na'am.
Wato mafarin kenan. Na ɗaya kenan. Ba wai wannan ɗan kwaɗai ba na wannan mutane namu wanda ke za a ba 'yan kuɗi kaɗan hakan ga, a'a, ba shi ba ne. A'a, hangen su yana nesa ƙwarai, yana nesa. Wannan abin da na gaya maka, kuma ina sake gai, ruwa, ruwan sha, wannan shine babban abin da ya sa duk wannan abin yake zuwa. Duk in kana so a je a tambayi ma'ilmantan da ake so. Yanayin ruwan nan shine.
Shine. To Prof, mu je ga tambaya ta ta biyu. Me yasa shugabannin Afirka, kusan in ka duba waɗannan ƙasashen da muke magana a kansu, kowa ya samu mulki sai ka ga bai son sauka idan wa'adinsa ya kawo? Ɗan kaɗan ne, kaɗan ne ake samu suke son haƙura.
Yawan kai ne ka sauka?
Ai misali, ai a demokradiyya in na hau aka ce na yi falle ɗaya na sake, ai sai in sauka ko?
Kai za ka sake gidan daren za ka sake.
Ko?
Yau.
Ko ni kana tunanin aka yi?
Kai kanka Kai kanka ya ka saka can, ni aka sa ni haka zan yi.
To me yasa haka?
Wasa nake maka. Abin da ya sa, wato abu ne wanda ana yin demokrasiya ne, ba demokrasiya a cikin zuciya kuma ba a cikin ƙwaƙwalwa. Yawancin duka shugabannin Afirka, in ka ɗauka irin tunanin da suke na iko, na sarautar gargajiya ne suke, wato mutu karaba. Ka san sarautar gargajiya ce, in ka hau, tun da gado ka yi, in ka hau ake sai ka mutu sa'an nan a sa sabo. In ba sarautar gargajiya ban gani ba. Sun manta su 'yan nahiyar Afirka da a can Turai inda demokrasiya ake cewa ta hoto mana, ko da wannan wani ce ka ce ne can daban. Demokrasiya a nan nahiyar Afirka ta fara.
Dimokuraɗiyya daga nahiyar Afirka ta fara.
Daga nahiyar Afirka ta fara, banda lokacin da za mu kwatanta muku shine in je muku ƙasar Misira, Masar, tun lokacin Fir'auna da sauransu. In shiga ƙasar Kush in gwada muku da cewa akwai demokrasiya, kuma mu muka sa su Turawa masu ganta demokrasiya. Banda lokaci ne. To, wato cewa da rashin demokrasiya ta sabka bisa zuciyar mutane ta sa haka. Wato sai ka ga mutum in ka zo kana jin kunyan na ɗaya a ce maka wannan tsohon shugaban ƙasa ne.
Kawai mutum a ce tsoho ne ma.
Ba ka so a ce maka tsohon sarki. Ka san sarki ba su a ce mai wannan, ba ka ganin tsohon sarki. Sai dai an tsige shi, tunda ana tsige sarki. To kuma in aka tsige su, wataran wa'ansu ma mutuwa suke don tsananin kunya.
Saboda baƙin ciki.
Eh, da kunya. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai irin aikin da su shugabannin suka yi. Yawancin su duka aikin asha suke yi. Wato suna tsoron kada sandar shari'a ta bi su, a musu buta da kulli ko a musu duka bayan sun sabka daga karaga iko, saboda aikin da suka yi ba na ƙwarai ba ne. Akwai wuya ka samu mutum kama Nelson Mandela, wanda manda guda ya kawai ta yi shi. Kun ba bi shi da wani abun nan da zargi ba, ya yi kaza kaza. Wannan shugabannin yawancin su duka in suka zo arziki suke.
Kansu suke azurtawa.
Eh, rubuce suke da dukiyar talakawa. To ka gani wannan ba aiki ba ne. To shine suke tsoro.
To amma me yasa kuma ya zama cewa kusan kowane ƙasa zaka samu akwai irin wannan ɗin?
Yau duka haka.
A Afirka.
Duka haka suke. Ba mutum baya zuwa aiki fi sabilillahi. Wato tun wajen neman ikon ma. Na ɗaya ka gani akwai ƙasashen Turawa waɗanda ke baka kuɗi su zuba maka jari don ka je ka yi yaƙin neman zaɓe. To in ka zo ya za ka yi? Ba dole sai ka maida musu kuɗinsu ba? In ka ɗauka kuma ai kuɗin dukiyar talaka ce ka ɗauka ka miƙa musu. Su talaka nan suna nazarin abin da kake nan kana yi. Gobe in baka nan, in baka da wannan kariyar ta iko, to ai za su gurfanar ka a gaban shari'a. Akwai waɗanda ake kashe ma. Ka gani, to duka tsoron wannan abin shi yake sa yau inda kamar mu je mu ne mu yi nazari ne mu samu kamar cewa da yadda za mu sa shugabanninmu su yi mana adalci a cikin iko. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu kuma mu rinka yahe musu ɗan laifi kaɗan da suke yi, tunda ba laihinsu duka ba ɗaya ba ne. Mu yahe musu, to za a ci gaba da yin demokrasiya kamar haka nan. Amma muddin ya zamanto ba adalci, ba sa adalcin kuma ba za su yi adalci ba, in dai nan ne nahiyar Afirka. Ba mu adalci a wajen yanayin iko. Ka ɗauka ko ga sarakinmu na gargajiya, na faɗi. Ka je ka ɗauki sarakinmu na gargajiya, ba dukan suke adalci ba. To hakan shugabanninmu na zamani.
To in ana so a yi adalcin, yaya za a yi?
Wannan sai mun tsaya mun yi nazari sosai. Da an yi wani muhawarori na ƙasashe kamar Niger, tun ba ƙasashen da Faransa ta yi reno ba. An yi muhawarori na cewa a ciwo kan wannan abun. A'a, dole sai an sake an zamna an dibi irin da, kamar waɗanda sun kai zaman iko mu da. Shin da adalcin da sun kai zaman yi, wani irin adalci ne, ya ne suka yi wannan adalcin? Dole ila da sai an yi haka. Amma dan wani mashari'anta a ce ya kara ta ce, a'a, yau ai dara in kana dara da mutum.
Wa ake fiddawa. To, Professor, gashi har mun ɗauki ɗan lokaci muna tattauna.